Hama Amadou, shugaban Partin Lumana kuma jigo a siyasar Nijar, ya riga mu zuwa gidan gaskiya a ranar Mercredi 23 a watan Oktobar shekara ta 2024. Hama Amadou ya rasu ne a biskan hanyar ta zuwa babbar asibiti ta ƙasa, wato Hôpital de Référence de Niamey. Hama Amadou ya rasu ne yana da shekara 74 a duniya. Hama Amadou ya kamu ne da ciwon zazzaɓin cizon sauro wanda shi ne ya kawo ajalin shi. Hama Amadou ya riƙe manya-manyan muƙamai na cigaban ƙasarmu Nijar irin su muƙamin firaminista, muƙamin shugaban majalisar dokoki da sauransu. Hama Amadou dawowar shi gida an yi tunanin da zai canza salo na siyasar Nijar, inda waɗansu suna hasashen wagga dama ce wadda zai yin amfani da ita na samun muƙamin shugabancin ƙasar Nijar. Amma kuma gashi yanzu ya rige mu zuwa gidan gaskiya. Don haka ina isar da ta'aziyyata ga iyalan Hama Amadou. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, kuma dukkan mai rai mamaci ne. Sannan kuma zan isar da saƙona zuwa ga shugabannin nan na ƙasarmu na Nijar da su kasance masu tausayi da adalci da tsoron Allah. Domin ita mutuwa ba ta san yaro ba, ba ta san babba ba, ba ta san mai kuɗi ba, ba ta san talaka ba, ba ta san shugaba ba. Don haka ina ga kira ga shugabannin na ƙasarmu na Nijar su kasance masu sauraron talakawansu a duk lokacin da sun ka buƙace su. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyo? Idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ku ƙoƙari ku danna mana kalmar abonné ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo ingantacce za a sanar da ku ta hanya mai sauƙi. Sannan ku ƙoƙari ku danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Ni Suleiman Desan Vincent nake cewa da sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba da yarda Allah.